Ci haƙƙoƙin mutane, to kuma daga baya sai ya tuba, to kuma yake ta tunanin ya zai tinkari Allahnsa, akwai abin da zai yi ne Allah ya yafe masa ko kuma yaya? Kuma wanda ya ɗan ciwo abubuwan nan wasu ma duk sun mutu. Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. Allah kai mana rahama, Allah kai mana afuwa. To gaskiya haka ne. Kuma shi irin wannan in yi taubatun nasuhan la taubatul kadhibin, tuba ingantacce na nadama wanda bai da abun da zai biya wa'incan mutanen, to zai karanta qul huwallahu kafa 100 kullum kwana 7. Ladan harufan Allah duk waɗanda na zalunce su, na cuce su, wasu sun mutu, wasu na nan, amma ban da abun da zan ba su, inda na samu Allah zan bai musu. Allah kafi ni sanin ban da shi. Allah wannan harfan qul huwallahu kafa 700, Allah ka rarraba waɗanda na zalunta din. To Annabi Muhammadu ya ce idan ya wannan Allah zai biya a taskar qul huwallahu kuma Allah ya gafarta masa. To kaga yana da hanyar da zai tuba, amma ya zama tuban nadama ta shiga ciki. Tuba in ba nadama ya zama haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahum haba'an. Haka aikinsa zai zama a gaban Allah, sai a ma iflasi. Iflasi wasoso za a yi masa wasoso. Wannan ma'aiki ya faɗa cikin Kashiful Gumma, qul huwallahu 700 za a karanta kullum kafa 100, sai ka ce Allah waɗanda na saci kayansu ne musu barna ne musu ta'adi, wanda abun da zan ba su, amma Allah na karanta wannan qul huwallahu kafa 700, Allah ka ba su ladan, Allah ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To in an yi wannan Allah subhanahu wataala zai afuwa, Allah subhanahu wataala zai gafarta, kuma dama abin da ake buƙata kenan. To da haka wajibi ne musulmi ga abin da ya kamata musulmi ya yi, kuma dama abin da ake so kenan. Idan mutum ya wannan Allah zai taimake shi, Allah ya tsarkake shi, kuma Allah ya bashi abubuwa na halal. Dan wallahi idan mutum ya tuba ga Allah to Allah zai ma afuwa, yi masa gafara, kuma Allah ya bashi abin da baya zato. Dan wannan kaga ya faru a zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Mutum ne yake sata, sace sace shi ma yake yi a zamanin manzo Allah yake. Yana sata, yana sata, ije nan ya sata, ije rannan kawai sai ya tafi gidan wata mace. Ya je tana cikin gida, kuma duk sadda annabi zai wa'azi fa ina zuwa haka ya laɓe, yaji annabi yana faɗar matsayin wannan izalinci bawan Allah, Allah baya zalunci kuma ya ce kar ai zalunci. Zai je yi wannan abu, kullum abun yana da masa, baya son yi amma sai yayi. Kawai sai ya shiga gidan matar, bazawara ce, yana shiga ya buɗe wani ɗaki, sai ya ga wata tukunya an dafa kaji guda biyu luguf, ya haka zai ci ce kai annabi fa ya ce akwai ranar da Allah zai kama ni, bai kamata in ci kazan nan ba. Sai ya bata, ya buɗe ɗakin, sai ya ga kuɗi a jaka, ya ɗauko jakar saɗaf, ya ce kai annabi ya ce duk inda ka shiga tabbatar Allah ina kallon ka, wata ran zai kama ka. Ya mai da jakar ya aji, ya leƙa ɗaya ɗakin, sai ya ga matar ta kwanciyar banza. Ije tsakaninta kamar ya afka mata, sai ce kai ban yi wancan ba, ban yi wannan ba, in zo in faɗa wannan. Sai ta ce waye? Sai ko ya fita a guje. Da asuba ne an tada sallah a masallacin manzo Allah, ina faɗowa ana ɓarawa bar sai zo Allahu akbar, kawai sai shiga. Ba alwala ba, ya shiga sallar dole. Aka zo aka kewaye waje aka rasa ɓarawo, shi ne ya shiga sallah. Aka gama sallah shi ma yana zaune a ciki. Matar ta ce annabi a gama sallah, ta ce annabi Allah wallahi wani ɓarawo ne ya je, annabi Allah a taimaka ni a bani wani aura, in na aure shi kaga sai ya tsara mutunci na. Annabi ce to kai a cikin kuwa mai so? Sai ɓarawo ne ya ce ya rasulullah ina so. Kaga a nan sai annabi ce to ya miki? Ta ce annabi Allah ni yayi, ai duk wanda ka ban in dai agunka ike ice to wannan a nan gashi yayi sallah. Ce to kai annabi ya haka da ido, ka san annabi ya haka, to dandana wani zai ce an ba da kaza na sadaki. Tuna a nan aka biya masa sadaki, aka ɗaura auren a nan, aka ce to ya za yi a raka shi. Aka raka shi gidanta, ya shiga ya zauna. Sahabbai suka ce to ka kiyaye, kaga dai alfarma annabi ka samu, kar ka bi annabi kunya, ya ce a nan kake. Ya ce a ba wata kunya da zan bashi. Kowa ya fita. Ka san abin da ya fara ci? Kazan nan.
Ta je ta ɗauko ta a tukunya, ta kawo ta, ta ajiye, ikalli kaza, ce Allah ne iko. Kaga Allah ya halatta mun, da haram ne, gashi zan ci a nutse. Shi sa to in ka ji tsoron Allah, sai Allah ya halatta ma abin da baka so. Yana ci yana ta tunanin abin da ya gama, izo da dare suka haɗa wuyaye, shi ma i wannan tunanin, gari ya waye, i wanka. Ta ce sana'ar me kake? Ce ai sana'ar ma an daina ta, wannan ba a tona ta, wannan sana'a ka ai magana ta. Ta ɗauko jakar kuɗin nan, ta ce to ina da jari, ban san yadda zan da su ba, ka ɗebi abin da za ka yi ma, dinariyoyi ne ba tsaba dirhami ba. Ta ce saboda haka ɗiba, ya ɗiba, ya zama mai sayar da akuyoyi. Ya zo gun Annabi, ce ya Rasulullah, ai mana addu'a, kaji kaji abin da ta yi. Annabi ya masa addu'a, Allah ya wa abun albarka. Duk da ya je zai samo akuyoyi izo a sayar a gunsa, ai waye da sauransu, wayanda da suka san shi yan wani garin a ce kai, sai ce ku na dai ni fa Annabi ne daura aure na, na daina. Saboda haka yan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Sai idan mutum ya wannan, Allah ya taimake shi, to sai Allah ya gafarta masa. Inna Allah gafurun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.